Bala na min labari kan bar wannan magana, wato ƙwarmai ne na nono na musamman a jirgin arzikin jannati wanda ke gudana tun daga turbaya aljanna, da ƙasar aljanna, daga cikin aljanna. Shi ne ma wali Allah, shi ma wannan nono yana tafiya duk inda bayan Allah zai je, wali Allah zai je. Har shi sa duk inda ya shiga fil jannati, aljanna, ai da gairu abada, har abada wannan dan wannan nono ba zai canza ba. Da domin shi lam yahruj min lahmi, ba daga jiki fito ba, da gurar Allah ya fito.
No.
Wa anhar, kuma wani nonon, wani ƙorama, min hamrin, na daga wato giya, lazzatin lisharibina, wacce take baban daɗin sha da masu shanta.
No.
Wa anhar, kuma wa anhar, da wasu ƙoraman, kazalika tajri, kuma ita wannan ƙorama ta giya haka take gudana, min hamrin alhamri, daga giya, allazi da wacce take min ƙarfin tsiya, laysa ka hamrin duniya, ba ta zama tamkar giyar duniya ba, Allah ke biya sukuru, to na ke maye a cikinta, wasu dawo da kuma ciwon kai.
No.
Wani harin kuma wani wata ƙoramar min asalin musaffa, daga tataccen zuma, bi ila asalin duniya, saɓanin zuma duniya wanda ita kashin wani dabba ce.
No.
Fa inna wani wuri, domin ita saboda kyan fitarta yi mu dole da hali, saboda cutar zuma duniya tana fita ne daga wato cikin da hali, daga cikin zuma.
No.
Kudan zuma. Da hali da wushan wani wato mai yana cakura da shi, wani dusa-dusan mai yana cakura da shi. Wa gairi da waninsa. Walahu yana min kullu samari akai al'alamin da ya fi ƙarfin haka ba waɗannan abubuwa guda huɗu.
No.
Ma a ruwa hamima, wato mai tsatsaga jiki, shadidul harharan, wato mai tsananin zafi. Fakata ma'ahu, nan take ana kurɓar ruwa dukkan talabu da'aman, duk sannan suka nemi wani abinci, yutuna bai da hannu, za a zo musu da abincin, za ka lu da sun ci wani abincin ka ɗaɗa haɗa ma'ahu a nan take, wato dukkan hanzar su ta tsitsike saboda tsananin zafi.
No.
Ne shirin da zafi saboda tsananin zafi. Za ka lamu sharaba, dan sun nemi wani abin sha a ɗan wa za a ba su wani ruwa hamiman, shi ma mai tsananin zafi, mai shi wani juwa yana kwaye namun fuska. Idan saka wani ruwa yau, duk sanda fuska ta tinkare shi za ku wannan ruwa sakada, sai wannan sakada jirgin wajen, sai fatar fuskar ta haɗu ƙasa. Alaihi min shiddatil harari, akan ruwan za ta haɗu ta faɗa shi ta wajen zafi. Wai na sharabu nan ko suka sha shi dole dole su shiya kada ma nan take duka hanzar su shi ma zai tsinke.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا؟ أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Waminu daga cikin su akwai kufar Makka, su ne kafiran garin Makka. Wani sami ilaka, wanda zai saurari huɗu baka, zai saurari ka aljuma'a ta wata huɗu wa juma'a. Wa humul munafiqun, su ne munafikai, za zo saurari huɗu ba su ne za a ce yau kuma. Hatta idan haraju, a ce in sun fita mene daga da gurin ka wajen huɗubar, kalu zai ga cewa lillazina utul ilma, wannan shi ma'abota ilimi, shi ne malaman sahabbai, ma za kala anifa anifa ya faɗa a tsada ne. Al-munafiquna su ne munafikai. Ya zo mana majalisar nabi, suna zuwa majalisar annabi, wato yana annabi ke zama, wala yadruna a shay'in, ma ba sa kula da komai min kalami na daga zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La dan huduru qalbi qulubihim, saboda rashin halarto da zukatansu akan abin da ake faɗa, saboda sun zo da munafici.
No.
Fi zalika, a cikin wannan lamari kuwa, wai za halu ko wanda sun fita, ya ƙulu na sai suna cewa ma na kala me abin da bai ce ne anifa ɗazu ɗazun nan. Ya saji nuna bi hada, suna wato izgilanci da wannan lamarin. Ulaika allazina taba'a Allahu ala qulubihim, wannan
نعم.
Wannan su ne wanda Allah ya kame ya danne zukatansu.
Wata wa hawa ba su sun bibi zuciya sai zuciyarsu ala hada insani akan wannan mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai jalasa fi majalisil Qur'ani, idan an zauna a majalisi dan Alqur'ani, la halilu bi halihi abada, ba zai fito da halinsa na har abada ba. La budda an yi halilu bi ziyadatil imani, dole ne sai ya fito da wani ƙari na imani, au bi misali, ko kuma wato da raguwar imani.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتيهم تقويهم.
Wallazina da wannan kuwa suke shari'a, wa humul mu'minun, shine mu'minai, zadahum Allah, Allah zai kara musu hudan, wata shari'a ta musamman, wa ta hum taqwahum, kuma zai tabbata musu wato da tsoron Allah su alamahum ma ya taqura bi, Allah zai kimsa musu abin da suke tsoron sa da shi.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم. فهل ينظرون إلا الساعة.
Hal yanzuruna, shin bai ba su abin shi nazari da ta zura ku fara kada kuka ga maka nan ba su rinka lura ba ne da illa sata, sai kawai tashi alƙiyama an ta ce wa bakatana za ta zo musu ne ku ji a nan wato ba da zato ba. Fakar ja sharaba kuma ga shi shararta da alamunta sun bayyana, sun riga sun zo ne. Kana min alamatin kiyamata ya sa'a, yana da alamun tashi alƙiyama bi shakin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai shi kake kamari da ko tsagewar wata, dole sai ba tun a zamanin manzala, wato hal da kuma bakin duhun nan da ya bayyana. Haji ayatu subura, wannan su ne ayoyi na alkiyama, wato ƙananan alamomi. Haraja ko sun fito tuni, wal kubra su kuma wato manyan manyan ita ce almahadi, shine bayanin mahadi, wa Isa da kuma sako Annabi Isa, wa Yajuj Majuj da bayyana Yajuj Majuj, wanda jali da kuma Dujal, wa shuruqil shamsi min magharibiha, da fitowar rana daga mafaɗata. Hadhihi alhamsu, wannan alamomi guda biyar, idan zahara kisan da ta bayyana a duniya, mina waye da kisan da ɗaya daga cikin ta bayyana wannan da bayani tana bayyana cewa annal ma lau ya zai yi gare su idan za yara idan wato wannan gargaɗi ya zo musu.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Idza ja'a bi kirawo, idan wato gargaɗin ya zo musu, idza ata bi kalakil babi tawbati, idan ya zo da rufe ƙofar tuba, duk wanda zai tuba a lokacin an rufe ƙofar tuba, dan a lokacin za a rubuta, za ga kan goshin mutum a rubuta ya kafiru saboda tsananin bala'i.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Falam ka sani kai mai karatu, annahu sha lamari ya dake la ilaha illallah, babu sarki sai Allah. Duk ala duk ya Muhammad, ya na Muhammad, ka dawoma ala ilmika, bisa wannan ilimi naka, bizalika nafi, da wannan ilimi wannan shine mai amfani yawmal qiyamati, ala na qiyama. Alam ka sani annahu la ilaha illallah, babu sarki sai Allah. Al-ilmu qabla al-amali, abin da ake so ilimi kafin aiki tukunna. Ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tabbata zala sallallahu alaihi wasallam an la afdal.
Allah ƙara lafiya.
An afdal al-amali.
Yawa.
An afdal al-amali, wanda ga mafificin ayyuka. Fakala sai ce al-ilmu, ilimi shine mafificin ayyuka. Kanu sai sabai suka ce alal amali nasalu, mu ba aiki muke tambaya ba ilimi ba. Kala sai na sai kai mai tawa al-ilmu, ilimi shine mafificin ayyuka. Kalu suka ce sa'alna an al'amali, muna tambaya akan wani aiki ne yafi alkhairi ko yafi daraja. Wa jabta an al'amali, kai kuma ka amsa da ilimi, al'ilmi, ka amsa ce ilimi ne. Kala sai annabi ce inna qalil al'amali, alƙalin aiki, ma ilimi, tare da ilimi, ya bau ina amfanarwa.
Na'am.
Wa kasirul amali, mafi yawan ayyuka kuma, ma jahili, tare da jahilci ko da la ya bau, ba zai baya amfani mai shi.
Saboda haka wal ilmu shi ilimi huwa al-imam, shi ne jagora. Wal amalu tabi'un lahu, shi kuma aiki shi ne yake biye da shi a baya.
Na'am.
Fadlul alimi, hadisi yana cewa fadlul alimi, wato fificin malami, alal abidi, ga wato wanda yake mai bautar Allah, ka fadali ana, ka fadali, kamar falala ta ce, fifiko na ne ala adanahu, bisa ga ƙarshen ƙarshen ku. Dan mai talimin mutane ya yi bayani cewa ibadatul alimi, idan malami bautar jahili
Na'am.
Na'am.
ta shekara ta shekara, baccin malami na sa'a ɗaya ya fi shi albarka.
Na'am. La ilaha illallah.
Saboda shi malami ko bacci yake, ai kamar tasbihi ne. Amma shi ko jahili, kaga sai dai ta buga sa ba bauta yake ba. Wata kila ma yana bauta, yana zagin kansa.
Subhanallah.
Wal ilmu, shi ko ilimi, haisu zakara alquran, lokacin yadda da alqur'ani ya fade shi. Wal muradu bihi, abin da ake nufi da shi, al ilmu nafi, shi ne ilimi wanda yake mai amfani.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Wastaghfir li dhanbika. Ya Rasulullah, ka nemi gafara mai zunubanka da ya janye saboda zunubanka in ma kana da shi. Istaghfir li dhanbika, wato ka nemi gafara mai zunubanka. Litasunna bika ummataka, dan al'ummarka su sunnatu gabanka, gashi kuma muna tafi. Wa qad fa'alahu sallallahu alaihi wasallam, haqiqa manzo sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan umarni. Kala, sai ce, innahu la yuganu alayya, ana yiƙe ga gare ni. Fa astaghfirullah, sai nemi gafar Ubangiji. Fil yawmi, a kowane yini, 70 maratan, to har sau 70. Wa fi riwaya, wata riwaya kuma daban, mi'atu marratin, sau 100. Wal gainu, shi gainu dan da aka ce, ya ce yuganu ma yuda qalbu insani, shi ne abin da ke ma yugaddi qalbu insani, abin da yake lulluɓe zuciyar mutum. Kai ga faru sai ya shagalta anillahi, ga barin tuna Allah. Wa hadha mustahilun fi haqqi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin korewa ne daga haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ma huwa hadha al-gainu? Da menene wannan gainu din tunda haka ne? Tunda ya ce ana zai gano alai, ana yanke, wato ana yanke gare ni. Da me wannan yankewa? Wa kafa sa'ilu, wani mai tambaya ya tsaya fi majalisa misali, a wata majalisi, wani majalisi nan ka ta fara malami da darasu yana koyar da ɗalibansa. Fa qala lahu, sai wannan mutum ya ce masa, ma ma'ana hadha hadisi? Ya ma'anar wannan hadisi? Innahu la yuganu alayya, ana yankewa, wani lokaci akan yanke so 100. Walam ya'rif al-jawab, amma wannan malami bai san wace amsa zai ba shi ba. Bai san wace amsa zai ba shi ba. Mafi layi, ina kwanciya da dare, ran Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga masarki mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana lahu, sai ce masa, qul lahu, ka je ka ce wannan bawan Allah ne ya tambaye ka. Gairul anwari, wato haske ne, yinƙiya ce ta haskake, la gairul aghyari, ba yinƙiya ce ta ruɗi ba. Wanda ba, sai nan take wannan bawan Allah ya farka, ba za a sai sai ko wannan matambayi shi ma ya zo. Kana lahu, sai malam ya ce masa, gairul anwari, gairul anwari, wannan yinƙiya ce ta haskake.
Na'am.
La gairul aghyari, ba haskake ne, ba yinƙiya ce ta wato ruɗi ba. Kana lahu sallallahu alaihi wasallam, sai ce masa, salli ala man allamaka, kai salati wanda ya sanar da kai wannan jawabi, hadal jawab, wannan jawabi. Hada sa'ilu, wannan mai tambaya, Hadiru, annabi Hadiru. Wa ya'lamu, ya san cewa shi annabi Hadiru, annal jawaba, dukkan ina samu wannan jawabi. Ata, ya zo ne min annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wani sai ya amsa wannan tambaya, sai manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa gairu sallallahu alaihi wasallam, wato yinƙewar da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa tarqiya, sai daga darajarsa. Fil muqamati, a cikin dukkan muqamai na rayuwa. Wa fi kulli nafsin nafasin, ya ce wato yana dukkan cikin wani numfashi. Ya taraka.
Wa fi kulli nafasin, yana dukkan wani rai. Ya zaraka ila maqamin ala, yake hawa zuwa wani matsayi maɗaukaki, bi maqamin al-awwali, daga matakin mukamin sa na farko da ya taka sai hawa zuwa na gaba.
No. No.
Wai za ta riga ila al-maqami, duk sanda ya hawa zuwa wani maqami aljadid wanda ke samu, ya alam min al-adabi, zai karu sanin da wasu ladabai daga Allah ma Allah ya tare Ubangiji tabaraka ta'ala, ya girma da kaza wa hidimatu, da kuma yi Allah hidima, malam ya ku ya alam abin da ke san shi ba a baya kaula kafin wannan lokacin.
Mm.
Kai alam sai san cewa annahu kana muqassira, daga nan annabi sai ya gane cewa shi da ma ne takaita, wato yana takaitawa cikin da ya Allah ya gila shi ran Ubangiji tabaraka ta'ala bai girma kaka fa yastaghfiru, sai ne gafara Allah.
Mm.
Walal mu'mina da mu'minai.
نعم. نعم.
Walal mu'mina kuma mu'minai haka yake, wal mu'minati da kuma mu'minai mata. Bisa ga lizambika ko kai mu'mini kai nemi gafar Ubangiji ka zambi ummatika, shine wato zalubin al'ummaka. Walal mu'mina haka.
No.
Haka nan zunubin mu'minai maza, wani mu'minai da mu'minai maza, ikrama lahu, saboda girma su, bi amri nabiyyin, da umarnin annabinsu, bil istighfari lahu, da neman gafara gare su. Amma yanzu gashi sai ko kawai ake da magabtan nan
No.
sun hana, suna neman su hana wanda da ta tasu, tunda abubuwa ne tun daga rahusan da suka bayyana.
No.
Kullum ɗariƙa sai gaba take,
No.
نعم.
kullum ɗariƙa gaba take, amma suke su gane ga hujjoji wararru na bayyane
Mm. Mm. No.
نعم.
Mm.
akan harkar istighfari da duk sauran abubuwan da ake a ɗariƙa.
No. No.
Wallahu ya alamu taqallabu, Allah shi ya san wato makomako, masu sharifu, wato makomako ko majiyar ya shi kalibun da kuma dukkan abubuwan kuke shiga da shi.
ويقول الذين آمنوا
Wa masawaku, kuma Allah ya san makomako, ma wa kuma shine wato makomako ila maji malaji zuwa wato makwancin ku. Allah ya alamu mutaqallabu, Allah ya san makomako fi duniyakum, a duniyar ku, wa masawaku ila fi akhir ku, da kuma makomako a lahira kuma. Mutaqallabu fi baitu, da makomako a gidajen ku, wa masawaku da kuma fi kuburikum, da kuma makomako a kabarbaran ku. Allah tabaraka ta'ala, Allah mulkin sarki, ma aure mahama zakaru, ina tare da bawansa duk lokacin da ya mace shi.
Mm.
Fa in zakaru fi walai fi nafsi, dan ya mace shi akan kansa, zakaru fi nafsi, shi ma Allah sai ya mace shi akan kansa. Wanda zakaru fi malai, ya mace shi taro, zakaru fi malai khairu min malai, shi ma zai mace shi a cikin jinsin mala'iku wanda sun fi nasu jama'ar alkhairi.
Mm.
Aw azam min zalika, ko kuma sama da kowane lokaci yana da gadi daga lokuta kila yana tuka da nan ka ne, kila harika ko da ranar fi robika a bacin ka ne, fi gashi tuka wato a faɗakenka, fi ra'a tuka a lokacin da ke masa biyayya, wa wasu tuka da kuma sabonka, wa shukku fi shukurka, da kuma godewa ka ga Allah, wa fi kubrika, da kuma kafin ka da Allah, wa fi gafalatika, kai kuma har ma gafala da kai gabar rayuwarka, wa fi tazkuruka, da kuma duka abin da aka tana a lokacin da kake tana dukan wani rayuwa. La ya saka abada, wannan mutum masoyinka zai saba manta da kai ba shi.
Mm.
Huwa Allah, zalika huwa Allah, wannan shine Ubangiji, bai manta bawa.
No.
Tabaraka da mai gira da kaka. Sadiku abokinka kuwa la ya saka, sadiku la ya saka, shi ne abokin da ba zai taɓa manta da kai ba abadan, har abada. In lam taqdir ala anna li Allah tansahu, in kai ma baka sami ko baka iya manta da shi ba abadan, har abada. Da fala aqalla an ta huza ba'da awqati, mafi karanci ka riƙi shashin wasu lokacai, taskuru ta zakaru, za ka rinka tuna shi iya a cikin wannan lokacin.
No.
Falarar wannan wanda da muke yi la ba sa biya, babu laifi a kanta. Aka su ma ya kulu mun kiruna, sabanin abin da mukirai matsiyata suke faɗa.
No.
Wai kulu.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولي لهم.
Mm.
ويقول الذين آمنوا.
Wai kullu lazina amanu, wannan da suke imani suna cewa laula nuzilat suratun, da dai an saukar da wata sura fi ha zikrul jihad, a cikin wannan sura akwai ambatan fafata yaƙi dan Allah. Fa idza unzilat suratun muhkamatun, za ka saukar da wata sura wacce take wararriyar sura ko kakararriyar sura, lam tusa, ba za ku iya ta ba. Ko suke da jihad jihad na za a ambaci neman yaƙi a cikin ta. Right lazina kafaru za ta lazina fi qulubihim marad, za ga waɗanda suke wani tusa a zuciyarsu na inkari, shakku shine wato shakka, wa humul munafiquna, su ne munafikai, yanzu nuna ilaka, suna kallon ka, suna maka wani harana harana, nazarin magashi alai, irin wato duban wanda wato alamun mutuwa, min al-mauti, wani alamun mutuwa suka lulluɓe shi haka minu, saboda tsoron fita kafa ta yaƙi, wa karahiyatahu, saboda kuma kyamata yaƙi, ya kuna min al-qitali, tana tsoro ne da fafa da yaƙi, fita yaƙi. Ya kana mu jiddan, tana kyamata yaƙi ƙwarai da gaske. Al-munafiquna, su munafikai, lazim lahu jubun, lallai firgici da tsoro ya zama wajibi gare su da'ima a kowane lokaci. Fa wala lahu, wannan shine wato amma ga da fi cancanta su da'atu, shine bin Allah, wa qawlu ma'ruf, da kuma mun Allah wanda ke shine abu wato kyakkyawan aiki hasanu zalika, wato shine wannan kyakkyawa. Bai za a zama amru, idan dai al'amarin kai mutum ya aikata wani al'amari, farzal qital shine wato farilla an farilla ta wani buga wani yaki. Walau sadaku, da dai za su gaskata la Ubangiji da imani da bin Allah imani wa da kuma bin Allah, la kana khairan lahu, da wannan abu ya zama fi alheri gare su.
هل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Fahal shin asitun, wataƙila ku in ta wajen ne ku je baya a rata wannan imani ko ba da baya ga wani imani, an tusidu fil ardi, ku je ku taɓa na bayan ƙasa, wanda gani ku arhamu, ko ku je ku rinke ne yake zumunci ku a wuri ila amri jahiliya, ko ba zuwa rayuwar ta jahiliya ne na bagai nan daga zalunci wal qitali da kuma fafa da yake tsakanin juna. Ulaika al-muslimuna, waɗannan masu bambanta Allah zai la'anahum Allah.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Ulaika al-muslimuna, wannan mabarnata, Allah zai su waɗannan da la'anahum Allah, Allah ya la'ace su, ya tsine musu, fa samu iskun gurbin da su an ce ma yi haƙi da wannan jin gaskiya, wa ma absaru, ko ya makantar da gannan su an da riga guda daga wata tafarkin shari'a.
الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Afala yadabbaruna alquran, shin me yasa ba za su yi lura, su tadabburi, su yi nazari, su rinka bibiyar alqur'ani ba? Ya rabu alhaka nan su gane gaskiya. Afala qulubihim aqfalwa, ko ba akwai hukumi ne a zukatansu, fala yafqahuna, ba sa fahimta alqur'ani cikakke. Innal ladina, sai da waɗannan da irtadu ala adbarihim, suka juya baya, suka yi rida, suka bisa ala adbarihim, wato a bayan bayan su, min ba da ma ta bayyana da huɗu da bayan wato shari'a ta shirya ta bayyana gare su, saboda lau shaidan ya ƙawata musu, da wanda yana lau ya ƙawata musu, wa amla lahu, kuma ya musu imla'i, ya musu wato ya musu shibka gare su, ai wa adahum aw dan adalahu, ya musu wa'adi, ya musu alƙawari, ko kuma ya fitar da su. Zalika, irin wani fatarwa, ya annahu cewa
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل